الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya ba mu ikon karantawa da fassarawa da aiki da ƙur'ani daidai wa daida. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon rayuwa akan cikakken addinin da ya zaɓa mana a nan duniya, ya ɗauki rayuwarmu akan imani, sannan ya tsunduma mu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su a ranar tashin kiyama. Wannan wata mai albarka, dukkan abin da ke cikin alkhairi a cikinta, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da shi. Dukkan falala da albarka, Allah ya ba mu ikon haɗuwa da shi. Dukkan wani abu a cikinta na jarrabawa marar daɗi da Allah yake jarraba bayi da shi, Allah ya kare mu daga wannan jarrabawa da yan uwanmu da suka rasu suka riga mu gidan gaskiya a ko'ina suke, mun san su ba mu san su ba, an kawo sunansu ba a kawo ba, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu gaba ɗayansu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 19 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444. Ramadan na tattara kayansa, tunda abin da aka wuce shi ya fi rata da tazara akan abin da ke gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Kamar yadda aka saba a wannan masallaci, akwai ayyuka na alkhairi da ake ta yi tun farkon Ramadan. Ban yi magana a kansu ba sai sau ɗaya akan ƙadiyya ƙwaya ɗaya. Akwai ciyarwa. Ciyarwa da ake yi, ana ciyar da mutane da dama da suke buɗe baki a wannan masallaci na Annur mai albarka insha Allah. A kullum Allah yakan ba mu dama a wannan masallacin mukan yi providing abinci na mutum 1,200, kuma kowane mutum ana ba shi abincin naira 2,500. So idan kai lissafi, a kowace rana ana ciyar da mutane abincin naira miliyan 3 a buɗe baki kaɗai. A kowace rana abincin naira miliyan 3 mutane suke ci, banda wanda ake ba su ɗanyen abinci, wanda suke zaune a nan suke karɓan buɗe baki, ana samun mutum 1,200 a kan naira 2,500. Haka ne, Dr. Kabir, ko? Akalla ana ba da abincin naira miliyan 3 a kowace rana. Akwai hidima na marayu da sabbin musulunta, dukkaninsu akwai su. Su ba a fara rabawa ba, amma dai bisa ga labari da nake da shi daga kwamitin da ke ɗauke da alhakin abun, insha Allah ta'ala cikin kwanaki kaɗan za a yi. Amma mafiya yawa ba a cika yi a cikin Abuja ba. Akan duba jihohi da ke buƙata, irin kamar Borno ko Yobe ko Adamawa ko Zamfara ko Katsina, waɗanda suke da jarrabawa.
In ba haka ba kuma akan je bayan garin Abuja, akwai communities da dama waɗanda su ma mabukata ne, gwargwadon buƙata ana musu. Yan uwa da suka taimaka akan dukkan wannan aiki na alkhairi, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda ke da kwabo ɗaya a cikin, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ga masallaci da kuma Islamic center da ake ta ƙoƙarin faɗaɗawa. Ga duk wanda ke da jari da zai saka mai kauri don Allah ya biya shi da gidan aljanna, ana maraba da shi. Muna fatan Allah Ta'ala ya ba mu ikon kammala wannan aiki idan zai a cikin shekarar nan. Aikin gaba ɗaya estimate ɗinsa, in ba na manta ba, da ake so a yi na expansion na masallaci da makaranta da komai, ina ga ya kai naira biliyan 4. Biliyan 4, haka ne ko? Ya kai naira biliyan 4. So amma ala ayi halin dai, ga duk wanda ya duba aikin, an wuce rabi, an yi fintinkau aiko. So muna ƙoƙarin mu gan Allah ba mu dama a cikin wannan shekara ɗin a yi ƙoƙari a kammala. Yan uwa da suke ji na daga Abuja da wajen Abuja da Najeriya da wajen Najeriya, duk wanda ke buƙata ya zuba jarinsa mai kauri sai ya yi. Na faɗa ran da na ce akwai wanda ya ba da siminti fi sabilillahi, ko nawa ake so a zo a karɓa. Akwai wanda ya tashi ya babu da naira miliyan 350, akwai wanda ya ba da naira miliyan 300, akwai wanda ya ba da kaza da kaza, duka haka ake yi. So duk wanda ya taimaka, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Wanda bai da hali, shi kuma Allah ya ba shi ikon wadata da kuma zuciyar ya taimaka. Don na san da dama in suna da shi da tuntunin sun yi. To akwai wanda Allah bai ba su ba ne. To wanda Allah bai ba su, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba su daman yi din. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Bahaushe ya ce wai dare ɗaya Allah yakan yi bature, saboda shi yana ga kenan wai halitta ta kai halitta, a rana ɗaya a yi bature. To dare ɗaya Allah yakan yi balarabe ma ai. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya. Baya ga haka, na yi bayani cewa ina da tafiya gaba gare ni, tafiya ta aiki da aka sa ni a ciki kuma aka umurcan, wanda akwai nau'i na ibada a ciki. Tafiyar na iya zuwa a ko da yaushe. Matukar ina gari, insha Allahu bata faɗo ba, zan zo darasi insha Allahu. In bani nan, to ga aramma. Aramma da dama ba san aramma cewa mai tafsiri ba ne. Aramma ya fara musabaka na ƙur'ani izo 60 da tafsiri a Najeriya tun 1994, shekara 29 da suka wuce. Tun a lokacin yake mahaddacin ƙur'ani kuma mai tafsiri, 29 years ago. Na san mahaddata ƙur'ani daga cikin ɗaliban da aramma ya karantar, akwai wanda sun je jami'o'i a waje, da jami'ar Madina, sun yi digiri, sun yi majistar, sun yi PhD a ƙur'ani, sun dawo. Akwai doktocin ƙur'ani da ɗaliban asalinsu ɗaliban Gwani Abdullahi Abba Zaria ne. Ni na san wasu daga ciki. So da haka aran ma ba wai a jan bakin ba ne. Ai kai daga kaga yadda nake buɗe baki yayi haka haka sai ɗauko, ai kai ka san ba wai kawai bakin ya iya ja ba. Ai kai ka dace ka fahimta. In ba mutumin da ya goge a ciki ba, ina mutum zai haka? Ai haddan daban, sanin tafsirin daban, kuma Allah maka baiwa da retrieval system mai gaggawa da a cikin sakan ɗaya ko biyu zai searching ya ɗauko ya bayar. Ai kai ka san ba kowa ke da wannan ba. Ai maganar babba ce, kai ka san magana ce ta masu. Da aka aran ma ba wai yadda kuke gani kawai ya zo ya zauna a nan, tawali'u ne masa yawa. Amma gaskiyar magana, yadda kake ganin sa zabgegen alaramma, to haka yake gaskiya, ɗunɗume mai mufassiri ne. Kuma a shekara 29 nan, tun a lokacin yana iya tafsirin kowace aya, ba kawai da ka ba, tafsirin a lokacin yana iya tafsirin ma da Larabci. Akalla zai baka mufradat na kalimat na Qur'ani gaba ɗaya fassara maka ya wuce. Amma da dama ba sun haka ba ne. Sau da haka kenan kaga ai in aka ce aran ma yayi ga Ustazu Isa, na san dai kuna son Isa nawa ai sosai ko? Eh, ana son Ustaz Isa nawa da dama. Allah mun baiwa da Isa da yawa. Ga Isa Sudes, shi ma nawa ne, duk shekara yakan taso daga Bauchi ya zo mu yi tafsiri da shi. Iya cikin almajiran mu sama da shekara 20 da suka wuce, kuma dukkaninsu mahaddata ne tun a lokacin. Isa Sudais a lokacin in yana sallan tarawih sai na masa fada, saboda ga yarinta ga tilawa ta yi ƙarfi. In ka riƙe Ƙur'ani yana yi da ka, amma sai ya wuce ka da Ƙur'anin, sai ana cewa ɗan rage-rage saboda ƙarfin tilawa. To Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya samu wanye lafiya insha Allah Ta'ala. Ai da ina nan ma zan yi ce a ran mai kawai ya tafsirin da jabaki ko ya mutumi na a ran ma ko haka za mu yi ne. Bismillah, da wannan ne da wannan.
Eh, arama, mu gwada mana yau. Don Allah ka mun alfarma mana. A dan mun alfarma mana da Allah. Ni zan ja bakin, kai ka zo kai tafsirin. Kun ga tawaliyun arama ko? Insha Allah za dai ku mora. Kuma duk da ya zama bani nan din zai yi, insha Allah sai na bi karatu. Sai na makale na bi ka. Ka ji ko? In akwai tambayoyi masu ma'ana, Malam Ibrahim, sai a kawo su ko? Bismillah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Sheikh, mutanen kuna da ne wai sau nawa na ce ni a daina ce mun shehin nan ne? Ku kun gane karamar kalma ne? Eh, to in muna da nisan kwana, Allah ya kai mu shekara 60. Yanzu akwai shekara 9 da rabi gabanin mu isa wurin ko? In mun kai 60, ko dan shekarun sai ku ce mana Sheikh din. Eh, saboda ai a amaru ummati ma baina 60 wa 70 ɗin nan. So in an kai shekara 60, in kun ga dama muka shiga sahun dattawa, insha Allah ta'ala, maybe sai mu yi kara. In kun faɗan ba za dai mu amsa ba, sai mu yi shiru, ba za mu yi musu ba. Malam, bayan ƙaunar da muke maka, ni da iyalai na gaba ɗaya, muna maka fatan Jannatul Firdaus kai tsaye. A mini hai, wannan shi direct entry yake so na yi gaba ɗaya, aljannar kai tsaye ma ina ga biduni bigairi hisabin ko? Allahu akbar. Ai akwai masu shiga aljanna, su ne waɗa bigairi hisabin wala azabin. A wata riwaya ta ce 70,000, wata ta ce 70,000 sau 70. Kaga kenan akwai mutum biliyan 4 da miliyan 900 masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Biliyan 4 da miliyan 900 ya tabbata a hadisi, biliyan 4 da miliyan 900. Allah ka sa muna ciki. Allah ka sa wannan kai tsayen nan ni ta mun daɗi. Allah ya sa. Allah arba kai baka ji ba? Allah ka sa, Allah ka sa. Ya in aljanna za ta tafi kan aiko daga nan wurin ba sai an sha ruwa ba. Ai rashin tabbas din ne cewa lalume a cikin haske ake, shine matsala. Amma da akwai tabbas, arma daga nan ba za ka wuce ba? A wuce. Ga wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Nisa'i aya ta 9. Duk wanda ya kai daga nan yana tashi ya tafi barzaku, ana tashin kiyama ya shiga aljanna kai tsaye, ai bayansa ba zai lalace ba. Sunna ce ta Allah. Ai shine abin da mun baya ake tuna ƴaƴan gago, to ai ba za su lalace ba, Allah zai kula da su. Kuma kulan Allah ya fi kulan gwani Abdullahi Abba Zaria, kuma ya fi kulan Isa Ali Ibrahim. Wannan ba za mu a hada ba. Kai tsaye, kai da iyalanka da alaramma da iyalansa da iyayenku duka. A'a, ashe addu'ar ba ta wuce. To kai aramma ka samu attachment. Iyaye na ma da namu duka sun shigo. Allah ya saka maka da alkhairi. Malam, tambaya na ita ce, akwai ɗana, my first born, mai suna Abubakar, ɗan shekara 12 da rabi. Ba shi da wani buri a duniya kamar ya zama irin Sheikh Pantami a fagen ilimin addini da na boko da irin usulubin da yake koyarwa. Yau Allah ya azurta shi da haddan Ƙur'ani mai girma. Ina maka taya ka murna, Allah ta'ala ya albarka. Mabruk alfu mabruk, hani allak. Lalle ku farin ciki ya tabbata gare ka dan ɗanka ƙaramin ya haddace Ƙur'ani. Ai a filin kiyama ko ake yi wa karɓan VIP, kaga an shimfida irin red carpet ɗin nan, mala'iku sun zo suna sarawa mala'iku. To waɗanda yansu suka haddace Ƙur'ani suna da wannan gatan. Eh, suna da wannan gatan. Mun gode Allah, alhamdulillahi. A cikin shekarar nan ina da yaro ƙarami yana JSS 2 ya haddace Ƙur'ani. Ina da ya mace kamar shekara 4 da ya wuce ta haddan Ƙur'ani. Duk ci gaban da ɗanka ɗaya, ai za ka riƙa jin kai kai kowane iri, ko a karatun zamani ko a sana'a ko a me. Shekara 2 da rabi da ya wuce akwai ɗana ya gammala digiri, na ji daɗi matuƙa da gaske. Ina da ya da take medicine and surgery, cikin shekarar nan za ta kammala insha Allah. So duk waɗannan achievements ɗin yana faranta wa uba rai matuƙa da gaske, akwai daɗi a ciki. Tambayar a nan ita ce, shin menene zan yi a matsayina na mahaifinsa don ina cikin farin ciki kuma kan na wuce gona da iri? Daga Isa Alimfin Diga. Babbar magana. A ramanin takarda tana da daɗi, bari baka kyautanta. Ta yi daɗi sosai, na baka kyautanta. A cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, A mujalladi na biyu ya yi maganganu mai tsawo akan mas'uliya na yara da abubuwan da ake in sun samu ci gaba a rayuwa, da wanda ya dace da wanda bai dace ba. Musamman a shafi na 488 ya yi magana a cikin mujalladi na biyu, ya kawo abubuwan da ya dace uba ya yi in an haddace ƙur'ani ma kai tsaye, da irin abubuwan da bai dace a yi ba. Sannan in muka duba cikin Tuhfatul Wadud ko na Ibnul Qayyim Aljauziya rahmatullahi alai, a shafi na 229 ya yi magana a kai irin abubuwa da ake yi wa yara don a kwadaitar da su akan karatun addini da haddan Ƙur'ani, da kuma abubuwan da ake a faranta musu rai. Sannan akwai tajriba na experience, abubuwan da mutum yake yi a matsayinsa na uba kuma ya ga yana nasara a ciki. Na farko, abin da zan ba da shari'a cin waɗannan maganganu duka shine, ba wai kullun tsananta wa yaro yake sa ya haddace Ƙur'ani ko ya yi karatu ba. Abin da ya fi tasiri shine jansa a jiki, ka nuna kai kana son sa, kana kuma fatan yayi, kana kuma masa nasihu akan muhimmancin abun. Bai kora tsanantawa, amma tsanantawan ya zama nadiran ne kawai, once in a while. In abu ya ci tura, to sai ka hau kujerar naki ka ce, "Ai ni ne babanka, ba kai ne babana ba. Ni na yi wa iyayena biyayya, kai ma sai ka yi." Ya ga ranka ya ɓaci tukunna ya zo ya taba da haƙuri. To haka ake yi. Yaro ƙaramin yana karatun, ana kyautata masa in yana yi. Ni ina da tsarin idan yara suna karatun Ƙur'ani, duk inda ka haɗa izu adadi kaza, akwai kyautar da nake maka. In azumin nafila ne yanzu ko a Ramadan ɗin nan, yara ƙanana ina kwadaitar da su su yi. Duk yaron da ya azumi da ya kai guda 10 na kwadaitar, to akwai kyautarsa. In ya ƙara na 20, akwai kyautarsa. In ya ƙara na 30, akwai kyautarsa. In yaro ya haddace Ƙur'ani, akwai kyautar da nake masa na musamman. Mafi ƙanƙanta, in ina da dama, in kai shi aikin umura a Saudiya. In kwa ba haka ba, to sai ka fara daga ƙaramin abu, ko saya mar keken hawa gwargwadon shekarunsa. In kuma shekarunsa bai kai ba, ko ya wuce, a saya mar mashin. In ya kai matakin mota, a iya saya masa. In ba haka ba, a ce ina da halin da zan saya maka mashin, amma shekarunka bai kai ba. Na ware akawun kaza, na ajiye kuɗin, bai cikin dukiyata, ko rasuwa ne, wannan kuɗinka ne na mashin ɗinka daga haddace Ƙur'ani. Duk waɗannan abubuwan yana da tasiri matuƙa da gaske a wurin yara. Shi yaro a wannan shekarun babba ne. Yanzu ku duk a nan na tara ku, ba zan burge ku da sayan mashin da kaza ba, amma ana kira muku aljanna, za ku nutsu, saboda me? Kun san maganar babba ce. Yaro a ƙarancin shekaru fa bai cika gane ni'imar aljanna ba, saboda abun da kake hakaitowa babba ka faɗi aljanna ya gane, shi yaro a duniyar ma ba matsalarsa ba ne. Yanzu duk magidanci a nan na ce aljanna ba ce fa ne, za ka ga wanda tijo ya gyara zama, an taba masa. To kaga in magidanci ne kace ba ce fa ne, sai ga ya nutsu yayi haka. Kuma duk abin da kake so za ka ci a aljanna, ba wai sai tuwo da miyan kuka ba. In kana son naman zabi, zabi yan aljanna, kiwon mala'iku, duk za ka ci. To shi magidanci zai fahimta. In ka ce ba biyan kuɗin haya kuma aljanna ta fi Abuja, sai ka ce Allahu akbar. To amma yaro ƙaramin ka ce babu cefa ne, iya cefa a duniya ne? Ka ce babu biyan haya, yana biyan hayan ne? Ba biyan school fees, yana biyan school fees ne? Babu zuwa asibiti a sai magani, to daman duk yana yi ne? To shi yaro wannan bai cika tasiri a kansa ba. Ko aljannan ne, sai ka shigo da wasa cikinta. In ka ce a cikin aljanna akwai remote control, akwai smartphone, akwai internet, za ka yi browsing, to yara yanzu sun fi son wannan. In ka ce akwai PS5, sai ya nutsu, saboda mai harkar wasan yake so. To shi sa ko a duniya in suna katun sai kai wannan. Sheikh Muhammad Siddiq Al-Manshawi, ko Muhammad Siddiq Manshawi, mukan ce Minshawi, Manshawi ne sunansa. Muhammad Siddiq Manshawi, Allah ya ji kansa. A dan akwai wanda bai san shi ba? Kowa ya san shi, ai shahararren makarancin Qur'ani ne. Ana hira da ɗansa, ɗansa sunansa Ash-Shafi'i, Ash-Shafi'i Muhammad Siddiq Manshawi shine babban ɗansa. Yana gaya musu yadda yake babansu yake kyautata musu suna ƙanana don su yi karatun Qur'ani da karatun ilimi. Bayan nan kuma ya kyautata musu in sun haddace Qur'ani. Har wasiyarsa shine a tabbatar ko ya bar duniya duk ɗansa ya haddace Qur'ani. Kuma Allah ya sa an cimma wannan wasiyar, duka 'ya'yansa mahaddata Qur'ani ne yau. Kuma rayuwa fa karama Allah ya bashi. A shekarun da muke da aran ma mun girme shi a lokacin da ya rasu. Kuma fa ba yau ya rasu ba. Ka sa abin mamaki? Manshawi ya rasu tun ba a haifi mafiya yawa da ke gabana ba. Ya rasu 1969. Shekara nawa yau? Shekara 54 da rasuwarsa. Amma yau ka ji sautinsa kamar yau ake karanta Qur'ani. 54 years da rasuwar Siddiq Manshawi.
Sannan an haife shi 1920 ne ma fa. So shekara 49 a duniya gabaki ɗaya, amma ji sautinsa na Ƙur'ani. So daga rasuwarsa zuwa yanzu 54, ya yi 49 years a duniya. Kaga shekarun bayan rasuwarsa ma fi shekarunsa a duniyan gaba ɗaya. Ya mafi tun da 49 years ya kuma ya rasu yanzu 54 years da rasuwa. Haka yi wa 'ya'yansa. An yi hira da wani babban ɗansa, aka rubuta wata makala mai suna Muqri'us Sahawa al-Islamiyya, wanda sunanta asalin wannan ɓangaren ana a title din shine Muqri'us Sahawa al-Islamiyya Muhammad Siddiq Manshawi. Sunan mujallar sunanta Al-Furqan. Ana buga ta ne asali a ƙasar Jordan. Sun buga wannan hiran shekara ta 2005. Yau shekara nawa kenan? Shekara 18 da suka wuce. Yadda yake wa 'ya'yansa, a ciki har akwai kai su swimming pool su yi wasa da ruwan suna haddan Qur'ani. Zai ware lokaci ya ce mu je swimming pool, a je swimming pool, a tafi garden kaza. Zai kai su irin manyan wuraren su na sha'awa a Misra, irin su Sharmu Sheikh, su Marsa Alam, su Garda. Wurare ne musamman a Misra na jin daɗi. Sai ya ɗauke su ya ce za mu je hutu da ku wurin. In aka gama, in an zo Wuke suka yi hadda ta zauna, sai ce to ku je ku yi ƙwallo. Sai ya nema musu ƙwallo, sai ya tura su wajen ƙwallo, sai su je su yi ta wasa da yara. Wannan ƙwallon fa yaro dole sai yayi. Ai ba ma ɓoye ɓoye, duk da kuke ganin wallahi mun yi, wallahi mun yi. Arama, tsakaninka da Allah ba kai ba? Arama yayi. Muna fa yara ƙanana, early 80, shekara ta 1983 84, muna yara. Ai an yi competition na ƙwallo a Gombe. Akwai aboki na yakan zo nan kuma amini tun tashin yarinta muka rashi, Dr. Tahir Ino Ibrahim. Yana da PhD a Qur'ani, kuma digirin farko Jami'atul Islamiyya ya je yayi. Ustazu nake gani ne? Ustaz Sa'ad ne? Ustaz Khamis ne? To wannan ai ya gane shi, shi ma abokin karatunmu ne tun a sakandare. Tashi ka tsaya su ganka. So wannan ina maganar ne sai suna shi ma abokananmu ne tun tashin yarintan tare aka tashi. Lokacin da an taba inter primary competition muna ƙanana, mafiya yawan a lokacin sun gama haddan Qur'ani a tsangaya, amma da aka zo ake inter primary competition, mu Fantami mu muka yi na ɗaya a Gombe gaba ɗaya. A final din shi Dr. Tahir ɗin, limamin Gombe State University yanzu, kuma mai PhD a Islamic Studies, malami kuma director a wurin, shi ya ci mana ƙwallo a final 1984. Yau shekara nawa? Shekara nawa? 39. To a lokacin ina tuna wanda ya cross ɗin ƙwallon, da yadda aka ci, da yadda muka yi meeting gabanin a shiga ƙwallon. Duka an yi, amma bai zama tarihi ba. Yanzu ya zama tarihi. So yara ba a hana su wannan, tunda mu muna da experience, mun yi kuma bai hana mu yin ba. To shi yasa ba a hana yara. Shi yaro ƙarami ba zai ka takura shi wai komai serious ba, komai ba zai yi ba. Ko a falo fan ka ajiye yaron ka kace zauna a gefe, ka ajiye shi awa ɗaya babu wasa, zauna waje ɗaya ka nutsu, za ka ga duk ya takura. In kana wasa sai maka, "Abba, da Allah dan motsa kaɗan." In ka ce in ya daka tsalle, in ka wannan tsallen sai ka karye. Shin ya tsallen nan ya ishe? To baka hada yaro a waje ɗaya. So duna ce abin da ake taimakawa. Ina maka murna da ɗaya haddace Qur'ani, shi Isa Isan Pindiga ko? Allah ya masa albarka. Kuma ina fatan insha Allah ta'ala za a samu namba, a nemi namban ko ni ma a matsayina na albajiri zan yi wa yaro ɗin kyauta insha Allah ta'ala, na jin daɗin ya haddace Qur'ani din insha Allah ta'ala. Akwai sanadi ya zo Abuja, kuma ina so na gan shi shi yaro ɗin, ina sha'awa na gani, musamman tun da yana so ya koyi ɗan abubuwa da muke na alheri. Allah ya karɓa ba dan halin mu ba, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. To ya zama kenan ya ɗauke ni a matsayin mentonsa. So shi kuma mentor yana da responsibility. Mentorship ya yi karanci a arewa, al'amura suke lalacewa. So mu riƙa ba wa mentorship muhimmanci. Allah ya albarkaci wannan yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara wa malam lafiya da alaramma. Allah ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, matata ta kasance tana karɓan baƙi maza a gidana ko da bana nan, kuma ba tare da an sanar da ni ba. Idan na tambaye ta dalilin yin haka, sai ta ce abokan aikinta ne, kuma ba za ta iya daina wannan ba saboda it is her right. Ni kuma ina da matuƙar kishi, Hakan yasa take cewa ina zarginta. Malam, don Allah a mana nasiha, menene hukuncin abin da take yi? Allah ya sa a tashi lafiya. Malamai da ke ba da fatawa na Almausu'a Alfikihiyya a volume na 30 sun yi maganganu akan waɗannan matsaloli a shafi na 125, cewa abin da take matuƙar yadda ka yi bayanin haka ne, to haramun ne, haramun ne kuma haramun ne. Na biyu, cewa it is her right ba daidai ba ne. Magana ta cewa right ɗinta ne ta saba wa kuma hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai. Karshen hadisin Manzon Allah yake cewa wala ta'azan ay yadkhula ahadun baitaha illa bi iznihi, wala ta'azan fi baitihi illa bi iznihi. Wannan shine riwayar Bukhari. Wala ta'azan fi baitihi illa bi iznihi. Katta kuskura ta ba wani mutum izinin shiga gidan mijin sai da izinin mijin. Katta kuskura, fiyayyen halitta ya ce. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 4899. Katta kuskura ta bari. Kaga wala ta'azan ɗin nan, ladin nan annahayu ne, hani yake Manzon Allah, kuma hanin iya nufin in ta yi sabanin haka haramun ta aikata. Katta kuskura. Malamai suka ce waɗanda ake ba su izini su shiga gida babu izinin miji, kuma ana ganin in ba barna gani ya kawar da kai, shine babanki da ya haife ki. Wannan ya dace ka yi mace kara idan babanta ya shiga izinin babu gidan babu izini. Sai kannanta waɗanda suke musamman kanne da suke muharramai, wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Yayunta, musamman wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, wanda tsakaninsu babu aure a ciki. Inda aure fa ka sani, hatta halal idza kana yasilu ila haram sara dhalika halalu haraman. Halal fa idan yana kaiwa ga aikata haramun, wannan haramcin yana iya haramtar da halal. Musan wannan ƙa'ida tana da muhimmanci. So da haka hukuncin da ya shafi yan uwanta babi daban. Koma bayan wannan, wane oganki ne, a'a wane sakatarenki ne, a'a wane direbanki ne, babu dalili kwata-kwata addinin Musulunci sai da izinin miji. Babu dalili, addini bai amince da wannan ba. So da haka maganar right ɗinki ne ya saba wa maganar fiyayyen halitta. Kuma da kace kana kishi, da kyakkyawar alaman shine ka san addini ne, kuma na biyu ka san mutuncin aure, ka tashi gaban dattawa, na uku kuma kana son matarka. In ka ga miji bai kishin mace, to ba son ta yake ba. In na biyu kuma bai san addini ba. Amma in dai yana kaunarta kuma ya san addini, to ba namiji da baya kishin iyali. Wannan automatic ne. So da haka ba haƙƙinta ba ne. In ka sa doka, dole a bi wannan doka ɗin. In ba a bi ba kuma an saba wa Allah. Kuma fiyayyen halitta kai tsaye ce la ta'adhan fi baitihi illa bi iznihi. Kada ta kuskura ta ba da izinin shiga gidansa sai da izininsa. Wannan wajibi ne a gyara, babu sauƙi a kai. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya ji kan mahaifa, ya albarkaci zuriyarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, idan mutum na da mata biyu, ni ina da mata biyu malam, wallahi ɗaya matar tana matuƙar kyautata min, har ma ina kiranta da 'yar aljanna. Wannan kayi shishigi. Ɗalibai na abin da suke gaya mun kenan, ina karantarwa Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, a ofishi da haka ake rubutawa, an zo an yi nasa a goge, a rubuta nasa a goge. Daga baya wani takadari ya zo ya kwarzana ƙofar ya rubuta, ni kuma da zo in manna sticker a kayi. Fata ne, in an fada cewa muna son fatan Allah ya ba wani aljanna, babu laifi. Wannan duk wanda ya mun fatan ina so. Amma kai tsaye a mai da ita yar aljanna, to akwai abu. In za a zama yayi aure ko mu watakila bakin mu na dan subuta mu faɗa a gidan, Allah ya yafe mana. To mun faɗa fata muke yi saboda biyayya da matuƙar kyautata mun da take. Ɗayar kuma sakaci ne gare ta, komai ma sai ta ga dama take yi. Sai mu yi wata babu mu'amalar aure tsakaninmu da ita. Idan ba ni na kai kaina ba, ni kuma tun da aka mun gori akan mu'amalar na daina kai kaina. Kuma daga na yi magana sai ta tsaya a kaina ta yi ta mun bala'i. Gashi babu magana mai daɗi sai fada, saboda tana da zafi. Kuma haƙoƙin aure dukka ina sauwaƙewa, ina mata alhamdulillahi. Duk ina gudun haƙƙin kowanne ɗan adam a kaina.
Malam, yanzu yaya zan yi? Kuma wadda take kyautata min, shari'a ta bani damar na kyautata mata? Na gode, malam. In yadda ka faɗa haka yake daidai, babu saɓani, to lalle wanda take yi saɓon Allah ne. Yin adalci tsakanin iyalinka akan ciyarwa da tufatarwa da raba kwani, wannan raba kwana wajibi ne. Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi cikin tafsirinsa ƙarƙashin ayar da Allah ta'ala yake cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Aya ta 3 a cikin suratul nisa, a tafsirin zai zama a shafi na 163, yana cewa a ɓangaren ciyarwa da tufatarwa da kuɗin makaranta da magani da ɗinki da wajen zama da raba kwanaki, wajibi ne tsakanin iyalanka. Wannan wajibi ne ka yi. Na biyu, idan ma ba ka yi ba a wannan ɓangaren, yana iya kaiwa gobe kiyama namiji ya zo filin kiyama ɓangaren jikinsa ya shanye. Man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma ja'a yawmal qiyama wa shiqquhu ma'ilun, ɓangare ɗaya ya shanye. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1949, cewa zai zo wani ɓangaren jikinsa ya shanye. Amma ɓangaren kyautatawa, kamar yadda ake wa 'ya'ya, yana halatta a ɓangaren kyautatawa a yi. Sai ka saka wani kyauta da zai sa matanka su riƙa musabaka da juna. Dukkan wata wacce ta yi fice wajen yin kaza da kaza da kaza na kyautatawa a wuri na, kowace ce, na mata alkawarin kaza. Wacce ba ta yi ba kuma tana da zero a wurin. Wanda ta yi kaza da kaza tana da kaza, wanda ba ta yi kaza ba ina da kaza. Malamai suka ce wannan yana halatta, amma kar kai akan abin da yake zama wajibi. Wanda ke zama wajibi dole ka musu gaba ɗaya, amma za ka yin kyauta. Misali, in karatu ne, ka ce to yau a cikin ku duk wanda ta haddace Bakara na mata kaza, ko kuma duk wanda ta kai makura wajen kaza da kaza, ba sai na faɗa ba, wajen kyautatawa a kaza, duk wanda ta yi tsakanina da ita ne na sani, ina mata alkawarin naira 10,000, 50,000, 100,000. Wanda ba ta yi ba ta da shi zuwa ga period kaza. In a ɓangaren musabaka ne kuma ya zama open, kowace ta yi za a yi. Wanda kuma ba ta yi ba, to wannan kuma ganin damanta ita ya shafa. To a nan malamai suka ce baka yi laifi ba, musamman a hali irin wannan da wasu matan yadda ka san ina ce muku maza tsofin rokoki ko da tsofin mashina road master, to wasu matan su ma haka ɗabi'un nasu yake. Ka san muna da feminist da dama ko? Watan sai da ce an ce mata tsohuwar roka, amma an gaya mijinki sau 10 kina dariya, yanzu an faɗa ki cewa an miki bakar magana ko? A to ayin an ce miki wannan ragewa aka yi, in ba haka ba ai kal an'ami ma aka kira ki, balhum adal. Wanda ta saba Allah za ta yanzu wanda ba zai kai ta wuta ba? Ha to wanda ya shiga mota ba gara tsohuwar roka da shi ba, ba gara tsohuwar road master da shi ba, ko ba haka ba ne? Abinda Allah yake kwatanta mutane da dabbobi, in za mu faɗi lafazin Qur'anin a kanki, bari ran da tafsiri ya kamo mu bayani cewa in kika yi a kanki yake magana. Saboda yanzu taɓa mazan ya fi sauƙi. Wasu matan suna nan wai ba da masu a taɓa su, an taɓa su ana tsoron su. Wa yake tsoron ku? A ji tsoron ku? Mutum ya saba Allah a ji tsoron sa? Ai tsoron bayin Allah na ƙwarai ake. Duk mutumin da ya fi ni bin Allah, alama ta bayyana gare ni, wallahi ina tsoron sa, dan kar mu je filin kiyama mun fintin kau. Amma ki zo ki ki bin dokar Allah, ki karya dokar Allah, kuma ki ce wai a ji tsoron ki. Ba a jin tsoron ki, Allah ake tsoro. In za ki bi Allah ki bi, sai a ragar miki. Habba, wa zai ji tsoron ki? Ki zama ustaziya baiwar Allah. Sai shiga mun zo muna cewa da Allah ustaziya a taimaka a mana addu'a, saboda me? Saboda addu'ar ki Allah yana karɓa. To a nan ne sai ki zama abin tsoro, ba a taba ki, saboda in kin gaya Allah gaya wa jini na wuce ne. Amma ki zama baina baina kuma a ji tsoron ki, ba sai ka ce har ma bismillah, Allah dai ya yafe muke gyara ki. Amin, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Jazakumullahu khaira. Ƙur'ani ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wata rana ce da wasu fuskoki sukan yi fari sol, Allah ya samu a cikinsu. Wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki sukan zama baki kirin. Fa ammal ladhina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu yake yin baki kirin, za a ce musu akafartum ba'da imanikum, shin kun kafurce wa Allah bayan imaninku ne? Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuke kafurcewa Allah. Yauma, wata rana, wane ne san ranar? Malamai suka ce shine ranar kiyama. Amma kuma fara jimlan da yauma, kawai yauma aka kawo da nasaba kuma fi awwalil jumla, me yake nufi? Suka ce yumkin ay yakuna fihi fi'ilun mahdhuf, maybe zai akwai fi'ili mahdhufi, sannan akwai fa'ili kuma muqaddar. Don haka sai ka ce wadhkur yawma. Don haka wadhkur sai zama fi'ilul amr, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu anta, sai zama wadhkur anta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Sai ka kaddara fi'ili da fa'ili, sai ka kaddara verb da kuma me, da kuma subject na verb din, saboda an kira maf'ulun bihi, object of the verb an riga an yi mentioning, shine maf'ulun bihi, shine object din. So amma ba a kira verb din ba, ba a kira kuma subject ba. To sai ka yi assuming din verb ɗin nan a wurin shine wadhkur, sai zama imperative tense, wato ka tuna. Waye zai tuna? To kai. Sai ka kaddara subject din kai ne subject of the verb din, kai mai karanta Qur'ani. Me za ka tuna? Yauman, rana. Ranar shine object of the verb din, shine ranar tashin kiyama, sai zama maf'ulun bihi kenan. Don haka ka tuna ranar da tabyaddu wujuhun. Mafiya yawa Allah yakan kira ranar kiyama indefinite, wato bin nakira, bai cewa ita ranar, sai ce wata rana. Kaman ka ce masallacin, kagan ka ce masallacin, mai magana san wanne kake nufi. Amma na ce wani masallaci, amma wanne ne ba a gane ba. To yakan yi wannan ya ce wani wuni. Me dalili? Saboda abin da ke cikin filin kiyama na bala'i da tashin hankali, wallahi ya fi ƙarfin a ba da labari. Laisal khabar kal mu'ayana. Labari ba daidai ke da abin daga idan ka ya gani ba. Labari ba ɗaya ba ne. Kai ka kaddara a ce a wani wuni, ka duba da kake jinkan babarka, a ce za ka gudu ka gudu mamarka da babanka da iyalinka da 'ya'yanka, kuma a ce kowa zai tashi tsirara haihuwan mahaifiya, kuma a ce wai a haka namiji ba zai kalli mace, mace za ta kalli namiji ba, ba wanda ya san a gefensa wani tsirara yake. Ai kaga san bala'in ya kai iyaka. Kuma za a tashe mu ne akan farar ƙasa, ba wannan ƙasar ba. Ba za ka ce ai ga titin Annur ba. Za ka tashi ne duk duniya an nike ta, ta yi komai. Kuma in ka tashi wannan ranar, an riga an fasa, an tarwatsa al'amarinta, wata an tarwatsa al'amarinta, sama an kyakkece ta. Dukkaninsu ba su yi wa Allah laifin komai ba. Wai an yi ne mai a matsayin introduction before a iso zuwa gare ka da gare ni. Introduction ne. Mutum ne yake shan giya, ana kama 'yan giya, aka zo aka sami shi, ranka da mai shan giya, tashi ka zo neman ka. Ce ba zan tashi yanzu ba sai na gama. Saboda me? Saboda an girmama shi. Amma da ya zo aka sami mai kosai a bakin hanya, gabanin aje wajensa, ba ta yi laifin komai ba, sai aka yi bol da ita ta fada kwalbati, kaskon kosan aka cake shi, ya je kan hanya ya dare, kullinta aka baza lamarinsa, kujerarta ta gangara ta tafi wani kwari ta fada, abin soya kosan shi kansa tukunne tarwatse. Sai aka ce wannan ana share fage ne gaban a zo wajen mai shan giya. Daga an iso ba magana zai miƙe. Saboda me? In dai wannan introduction ne wa mara laifi, to ai shi ko maganarsa ta kare. To haka fa Allah yake sauran halittun, wai gabanin a iso gare mu. Kaga daga an zo kowa bakin sa alaikum. Shi yasa sai a ce yau ma, saboda duk bayanin da muke muku akan filin kiyama bai kai kashi 1 cikin 100n bala'in filin ba. Kawai kwatantawa ake yi. Don haka yau ranar da tabuyaddu wujuhun, wasu fuskoki sukan yi baki, tabuyaddu wujuhun, wasu fuskoki sukan yi fari sol. Allah ta'ala ya samu a cikinsu, su ne fuskokin muminai. Wa taswaddu wujuhun, wasu fuskokin sai su yi baki kirin. Allah ya kare mu daga wannan. Sai ce fa ammal ladina swaddat wujuhuhum, Amma waɗanda fuskokinsu suka yi baƙi ƙirin ɗin nan, kaga wannan wani usulubi ne na ƙur'ani. An ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Maimakon ƙur'ani ya ci gaba da bayanin masu farin fiska tunda su aka kira, sai aka ci gaba da masu baƙin fiska. A balaga me sunansa? Wannan ka'idar ba ni zaton tana cikin albalagal wadiha. Hada siyaq inda albalaghiyin yusamma bi laf wa nashr. Laf wa nashr shine ka saba tartibin abu yadda iya da ladabi yana da.